To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato muku fitattu, ƙwararru, masana ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro, jami'an tsaro da wato malaman addini da sarakuna da mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da zimmar ilmantarwa da faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Yau dai rana ce ta 4 ga watan 4, wato Rabiu Sani, na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1445, wacce ta dace da 19 ga watan Oktoba na miladiyya haihuwar Annabi Isa 2023. A yau a cikin shirin namu, kamar yadda aka saba, za ku kasance tare da ni Umar Muhammad Gombe, kuma maudu'in da za mu tattauna yau a kansa shine wato zargin da ake na gurɓata ƙa'idojin tuƙi, wato ba da lasisi na tuƙi da ake cewa driver's license a wato turanci, a Abuja nan, bisa ga wato wani rahoto na wata jarida da ta bayyana haka. Sannan za mu taɓo batutuwan da suka shafi ƙa'idojin tuƙi ɗin da yadda ake bi. Kamar a makonni 2 ko 3, idan masu kallon mu ba su mance ba, mun tattauna akan wannan kusan shigen wannan maudu'i. To yau ma kamar ɗori ne akan inda muka tsaya, domin akwai batutuwa da dama da ya kamata mu tattauna a wancan lokaci, amma lokaci ya yi mana halinsa. Sai dai yau za mu wato ɓarje gumi akan wannan domin a fito da waɗansu abubuwa dangane da wannan, wanda kuma in muka duba ka'idojin tuƙi ɗin nan da wannan harkar driver's license, abu ne da ya shafi kowa. Akwai matsaloli sosai daga mu da muke zuwa a yi mana, akwai kuma wasu 'yan tangarɗa da ake samu lalle daga waɗansu gurɓatattun ma'aikata ɗin. To amma domin duba akan wannan maudu'i, mun sake gayyato wato babban jami'i na wato hukumar VIO da ke nan Abuja, wato Awwal Musa Kwantagora, wanda kuma bari mu fara maka dai barka da zuwa cikin wannan shiri.
To barka da zama, assalamu alaikum.
To madalla. To sai bakonmu na biyu, mun gayyato masani kan harkokin tsaro kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ɗan jarida ne ma, wato Comrade Salihu Ɗan Tata Mahmud, wanda shi ma ba bakon ku ba ne musamman a wannan gida na Kaftan TV. Comrade, barka da shigowa cikin.
Assalamu alaikum, professional colleague dina Alhaji Umar Gombe.
Wa alaikum salam. To a jama'a, waɗannan su ne baƙin namu na yau wanda za mu tattauna da su akan wannan maudu'i. To a Oga Awal, bari in fara da kai kamar yadda muka yi wancan shiri da ya gabata. Akwai mu fara da rahoton nan na jaridar Daily Trust wanda ta ruwaito kamar zargi ne take yi cewa akwai waɗansu da ake haɗa hannu da su wajen wato lalata inganci da nagartar wannan lasisi na tuƙi, inda ma an ruwaito ana bawa yara ƙanana wanda ba su kai komai ba. Sannan kuma akwai 'ya'yan masu hannu da shuni da ake ganin ana yi musu wannan ba tare da sun bi ƙa'idojin da ya kamata ba, watakila ko za a biya su, har ma da buɗe waɗansu wasu makarantu na koyon tuƙi ɗin ba bisa ka'ida ba da sauransu. Ban sani ba ko ka kalli wannan rahoto, kuma me za ka ce akan wannan?
To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Dangane da abin da ya shafi harkar lasisi na tukin mota, kusan in ce Tun daga shekara 2011, daga lokacin da aka kaddamar da shi ba da wannan lasisi na tukin mota, kusan in ce an tsallake ka'ida. Idan masu zargi suna zargi akan hanyoyin da ake bi na game da samun lasisi, an riga an bar asalin tushen asalin samun lasisi tun shekara 2011, lokacin da aka kaddamar da shi wannan sabon lasisi na tukin mota. A lasisi na tukin mota abu ne wanda ake kira residual matter, ko abin da ya shafi jiha, ba gwamnatin tarayya ba.
Na'am, haka ne.
Haka ne ko? To
Ba kamar road safety ba kenan, hukumar road safety wanda za a ce.
Ka bari, ai muna bayani ne, zaka jan da abin yake ai.
To da.
Abu ne wanda ya shafi gwamnatin jiha, ba gwamnatin tarayya ba. To lokacin da aka zo kaddamar da wannan lasisi din, duk wanda yake na a wannan lokacin ya san abin da ya faru. Shugaban kasa na wannan lokacin shine Goodluck Ebele Jonathan.
Haka ne.
Haka ko? Da shi Osita Chidoka, ko marshal na Federal Road Safety kenan, da shi darakta mu na wancan lokaci, Major Adamu Argungu kenan ko?
Eh, ƙwarai.
Kusan su uku ne suka kaddamar da wannan. Ina jin na hudunsu shine Bala Muhammad, ministan Abuja na wannan lokacin.
Abuja, Haka ne.
To ai tun da an ce lasisi harka ce ta jiha, ba harka ce ta gwamnatin tarayya ba.
Haka ne.
Me ya kawo shugaban kasa kaddamar da wannan lasisi din?
To, kuskuren farko da aka samu.
Kaga kuskure na farko kenan. Abu ne na jiha, ba abu ne na gwamnatin tarayya ba. Idan har kasance a shugaban kasa zai shigo ciki, ana buƙatar gwamnoni 36 hada ministan Abuja kenan, domin harka ce tasu, hurumi ne na gwamnoni, ba hurumi ne na shugaban kasa ba. Haka ko?
Eh.
Su kuma wayannan gwamnonin dole su sani ga abin da shugaban kasa ke son yi. Su kuma gwamnonin dole su gaito shugabannin biya'unsu
Na
na jihohi, domin kowane biyawo a jiha shi yake wakiltan gwamnan wannan jiha, shi darakta na biyawo shi yake wakiltan wannan jiha. To sai kasance an zo an yi wannan tsari tsakanin shugaban kasa da shi road safety da shi ministan Abuja, domin mu a namu shi namu darakta a lokacin umarni ne za a ba shi yi kaza.
Kawai.
Kawai. Ya kamata a kira mu ne a zauna, tun da kaya ne na jiha, to ya za a yi? Kuma ba da ministan Abuja kaɗai za a zauna ba, domin sai duka wayannan, kamar na faɗa ma, gwamnoni 36 har da shi ministan, sai an zauna tukunna an tattauna yaya za a yi, wanda yake kuma bai tsammanin an yi haka ba. Haka ne ko?
Lalle.
To sai kasance an zo a ranar da za a yi wannan, an nuna ga shi inda darakta Argungu ya sa hannu a lasisi, a ba shi shugaban kasa, a ɗauke shi hoto, a nuna ma 'yan Najeriya, wanda yake abin da aka yi kenan. Wanda yake abin da ya dace, ya kamata akwai wakilan jihohi a wannan wurin. Sannan kuma tun da lasisi na tukin mota, dole sai jami'in mu ɗaya ya shiga da shi wannan shugaban ƙasan, an ba shi mota ya tuka ya gani. Za ka iya zama shugaban ƙasa, kilan baka iya mota ba, gaba ɗaya rayuwar ka janka ake yi.
Gaskiya ne.
To aka ɗauki lasisi aka baka, ba wanda ya ga ka tuka mota, an yi bi gaskiya kenan.
To wato shi shugaban kasan kansa sai an jarraba shi.
Sai an to a bashi lasisi haka ne, ai sai an jarraba shi, an nuna ma 'yan Najeriya ga inda aka sa shi a mota, an fita da shi hanya, an gwada shi, lallai ga shi ya hau mota, an gani kuma kowa ya tabbatar. To nan ne shi jami'in biyawo in ya tabbatar da kwarewan shi a dokokin hanya, a lokacin ne zai sa hannu. In ya sa hannu, shi kuma hukumar kiyaye hadari, tunda mashin na ɗaukan hoto a hannunsa yake, to a lokacin ne za su ɗauke shi hoto, sai a nuna ma 'yan Najeriya cewa ga shugaban ƙasa ya kaddamar da Wannan sabon lasisi da aka abun nan. Amma sai ya kasance babu komai daga ciki, ba wani alaman da ya nuna an gwada wannan shugaban kasan gashi yana tuka mota. Kaga tun daga nan ne abin da aka fara a ranar kusan shine ake yi har yanzu. Abin da aka fara a wancan lokacin har yanzu shine ake fama da shi, saboda abubuwan da suka shirya wai tripartite arrangement. In aka ce tripartite arrangement, ma'ana da su Road Safety da Board of Internal Revenue na jiha, saboda abu ne na jiha, da kuma su wayannan BIO na jiha, to su ne aka ce an hada an yi tripartite arrangement, wanda ke kuma tripartite arrangement ɗin nan a constitution, a kundin tsarin mulki babu shi. Constitution bai san cewa akwai wani tripartite arrangement ba game da maganar samun lasisi, babu wannan. To sai ya kasance an ɗauke shi hoto, an ba shi lasisi, ya nuna ma 'yan Najeriya, shikenan aka ce a ci gaba. To idan shi darakta na Abuja ya sa hannu a kan shugaban ƙasa a bashi lasisi, yana nufin ya yi magana da yawun sauran gwamnoni duka kenan ya wannan. Duka kowane gwamna yana da haƙƙi a kai. Shi yasa nake faɗa ma gwamnoni ba su san harkar road traffic ba, cewa a ƙarƙashin su Yake ba.
yake.
Ya kamata a ce su mai da hankali su gane menene wannan ɓangare yake ciki. To kaga yanzu abin da shi darakta na wancan lokacin kamar yayi da yawun sauran duka, kuma kowace jiha tana cin gashin kanta ne. Shi yasa aikin aka fitar da shi daga ɓangaren 'yan sanda, aka ce kowace jiha ta fitar da ayyukanta. Ka gane ko? To kuskuren da aka samu a wannan lokacin, mu za mu gwada mutum, za mu buɗe ma takarda mai ma tambaya, ka ba mu amsa, mu shiga da kai mota, mu je mu gani ka iya. Idan ka dawo mu sama hannu a takarda ka iya mota, a kai masu su can su ɗauke ka hoto.
Su Road Safety.
Su Road Safety. To kaga ɗaukan hoton da za su yi maka, bai kamata a ce komai namu a takarda ba ne. Ya kamata a ce akwai link tsakaninmu da su. Abubuwan da muka yi Abubuwan da muka yi a practical ya kasance akwai shi a system.
Kamar wani iri yawa, eh.
Sai mun yi amfani da system kamin mu ba su daman su ma su yi amfani da nasu system din wajen yin license.
Eh, na.
Ka gane ko?
Na.
Mu muna yi manual, su kuma suna yin shi a kwamfuta kenan ko?
Eh, sosai.
A na'ura mai ƙwaƙwalwa. Me ya hana ayyukan da muke yi a nan a saka su A saka su a na'ura mai ƙwaƙwalwa.
su ma a saka su a na'ura mai ƙwaƙwalwa?
Suka ki yadda da wannan tsarin. To dalilin rashin amincewa da haka din, to kusan shi yake jefa rayukan 'yan Najeriya a cikin haɗari a kullum.
To da yake ga Awal mun fara gano bakin zaren a wannan, watakila matsala da ce ɗaya daga cikin matsaloli, amma kafin mu ƙara faɗaɗa wannan al'amari, bari in je ga shi Comrade Salihu Mahmud Ɗan Tata, wanda kai ƙwararre ne akan wannan ɓangare, don sau da dama za a ga an yi haɗari a Najeriya, a jihohi, za a ganka a wajen, ko ta yaya ma kake samu labari To yawa, to kawai sai a ga kana bayanai da sauransu.
Na jirgin ruwa na Patigi.
Shin kai ya ka kalli wannan zargi da ake, idan na ga kamar wasu mutanen kuma har sun yi martani akan wannan rahoto?
To na farko dai, Alhaji Umar, Allah subhanahu wataala ya sa da irin ka ba dan jaridan yau ba ne, saboda akwai waɗanda muke kiran sensational journalists wanda na ji daga nesa ban bincika ba. Wannan rahoton da na gane shi, na farko, kaman yan kana da batattu cikinka, to in kai ma ka sani kana ɗaukan matakai, in ba a sani ba, to in na waje ya zo ya faɗe ta, yana kara gyara. Ni ban gan wannan rahoto a matsayin komai ba, saboda a matsayin kwararren masanin tsaro da kuma babban ɗan jarida, abu ne wanda ko shi kanshi daraktan da ya tafi, Aliyu Bodinga Wadata, wanda ke FCDA, ya fara ɗaukan matakai. To ar wanda ya gaje shi, Dr. Abdullatif Bello, a ta akwai abin da ake kira technical memo, wanda da ya zo a matsayin cewa yana darakta na ɓangaren tsaro na ma'aikatan kula da birnin tarayya, wato Federal Capital Territory Administration, shi Dr. Abdullatif Bello da ya taho sai ya leke asiri, ya gan abin da waɗansu suke yi na yankan wuri ba tare da sanin ogogin ba. Zan maka misali yanzu. Shi ɓangaren driver license, Kwararru na nan wurin, yanda wanda yake in charge, Oga Akim Yusuf, yake nan, aka Oga Richard, aka irin su Awal Musa da su Oga Sam da sauran ma'aikatun wanda kwararru ne. Amma sai ka gan wanda yake general duty officer yana ma command na Gwagwalada, na Nyanya, na Secretariat, na Apo Resettlement, na Bwari, na Onyx, na Dutse.
Sai zama cibiyoyin masu yawa,
Zai je in ya an so, maimakon ya sa wanda ke neman wannan abun, sai a je wanda yake kaman tout, wanda yake ba na kirki ba, ba tare da sanin su ba. So da yawa driving schools kamar su Aso Driving School, managing director din, na sha zuwa leken asiri da sauransu. A ta kungiyarsu gaba ɗaya, ƙungiyar Nigerian Driving School Instructors of Nigeria. In fact, shi shugaban su ma, wato Alhaji Umar Musa, mutum ne wanda yake son ka'ida, sukan fita su yi. Amma wannan rahoton da an ka yi shi, ɗaya daga cikin ma'aikatan biyawo ne wanda ba na son ambace sunansa. Amma ko cikin rundunar 'yan sanda akwai batattu. Kullum ka sha gani a force headquarters a zo a yi marching order, har ka gan PRO Adejobi, a zo a cire rank a kore su. To wannan ya nuna cewa duka 'yan sanda ne 'yan iska? Akwai kwararru, aka ma a sojan kasa, na ruwa, sama da komai. To wannan rahoton kamar an gyara aiki ne. A binciken da ni na zo na kara yi, shi yaron da ya zo ya wannan binciken ya zo ya yi abin da ake kira undercover, inda wani batacce cikin aikin biyawo da an zo an kama shi yana yarda da cewa ba sai an je driving school ba. To amma tambayan da na zo na yi shine, lokacin da an ka yi da cewa an yi magana da mai magana da yawun su VIO na Abuja, ai ba a je wurin shugaban ɓangaren driver license ba. Saboda mai ita ɓangaren driver license ba kowane VIO ba da ke iya wannan aikin. Saboda mai da yanda ka zo an baka form, an ka gwada ka, ka duba ka'idodi, road signs, yanda ka gan kwana, an ka gan shanun kai kaza, dole sai an yi maka wannan. In baka ci ba, sai ka koma ka yi wata da watanni, wanda ni a matsayin masanin tsaro nikan shigo in zo ina ba sani ba sabo, saboda ina da ka'idodin sabo da kaza bai hana yanka, in gan suna wa'annan ayyukan. Shin a lokacin da za a ɗau labaran, an zo an tuhume su, an dan jin iya ba a ji ba, shi kanshi daraktan ba a ji ba, duk da cewa rahoton ya hito. Amma ina nuna maka cewa da kungiyan makarantun koyar da yadda ake koyon tuƙi, wato Driving School Instructors of Nigeria, su dai ba a cikin su ba ne. Saboda ko jiya jiya ɗin nan da mun ka tada ayyuka, shugaban Motor Vehicle Administration, Mr. Muda, ya tahi dubin yawancin makarantun driving school. Ina tabbatar maka akwai driving schools da yawa waɗanda ba ma gano adireshinsu ba.
To.
Kuma su ke duban? A ka'ida akwai ɓangaren da ya kamata road safety da VIO su dinga dubin su, amma su da yake ɓangaren VIO, in ba na Abuja ba, sauran sun yi sakaci, duk da cewa suna da ƙungiya da ake kiran Conference of VIO, sun yi sakaci, ya sa wannan ɓangaren nasu ba a ma amfani da su. Amma kwanan nan a mukaddashin shi daraktan su, Dr. Bello, Dr. Abdullatif Bello, ya saka wani Ogaricha ya zama in charge na inda su ma za su dinga duka driving schools, za a dinga horar da su yadda su ma za su dinga horar da mutane, wanda ma an kawo ɓangare na musamman. To me muke faɗa a demokradiyya? Wasu lokuta idan an kai adawa da kai, ba ka yi da faɗa. Shi kanshi daraktan su da mun da muke masanin tsaro mun ka tuhume shi, ya nuna cewa yana farin ciki da ripotu na Daily Trust, saboda mai aikin da shi yake son ya yi, shi kaɗai bai iya yin shi.
Ba zai iya.
Wannan rahoton ya sake sa a yi aiki yadda ya kamata. Don hakan ku gidajen jaridu, jami'an tsaro da biyawa da road safety, kuna taimaka ma ayyuka. Amma a ɓangaren mu na matsanan tsaro, mu ma a yanzu muna so mu karfafawa ɓangaren driver license da kuma ita wannan ɓangaren na dubin makarantun koyar da masu koyar da 'yan neman tuƙi, 'yan koyon tuƙi, wato driving schools. Saboda mai a demokradiyya sai mu yi abin dubi a nan. Mun ka duba a doka, su wane ne suke rajistar makarantun koyar da tuƙi? Road Safety Commission. Su waye suke da oromin ba su abubuwa? Su ɗin ne. To shi yasa a ta mun yi bincike ta leken asiri, akwai portal na driver license wanda su ɓangaren su Oga Awal na VIOs.
Suna ta samun frustration. To nan ne ya kamata a zo a zauna. Bari gaya maka matsalar da ake samu, kamar yadda ya faɗa. In an ka ce residual creation, duk wani abin traffic na state kenan ko gwamnonin ma wa'anda sun ka tafi, wa'insu su da na da sun zamanto kamar 'yan an shata. Yayin da in gwamna ya zo, shugabancin Road Safety za su kai musu ziyara, wanda ba za su ma san da cewa su suna da VIOs ba. Idan sun san mahimmancin VIO, gwamnoni, menene zai sa a ce muna da Karota, muna da Castella da Niger State Traffic ko LASTMA? Muna yinci ne saboda mai dokokin da sun ka kafa su baya bisa anya. Ni na yi bincike a ta LASTMA, Karota, Castella da Naso Traffic Agency, state majalisun jihohi ba su zauna sun bi dokokin da ya kamata su na kafa su ba, saboda gwamna na da yan daban siyasa, yana son ya burge su.
Wajen kafa
Za a ce Niger State Traffic, ka gansu da yellow kaya, Castella, Karota, LASTMA, sai an duba. Kuma su wa ka duban wannan? Majalisar dattijai da wakilai. A zo a kira gwamnoni.
To wannan babban aiki ne sosai.
Ana ta kukan cewa muna kukan babu haraji. Idan gwamnoni, kamar yadda ya faɗa, sun kai production plant na buga lamba plate, na rance da Allah, kowane shekara kowane state government na iya samun biliyan 30.
To wannan To lallai ka ba su sata.
Na ba su siri kenan. Ba wai a je a ranto kuɗi daga China ana ba su aro ba.
Oga Awal, bari in dawo gare ka. Kaji kusan shi ma comrade ya taɓo inda ka taɓa. Hasali ma wannan rahoto na jaridar Daily Trust ya sake tada ku tsaye ku kalli inda ina matsaloli suke, wanda har kamar da mu shekarar 2011. Na san akwai matsalolin da yawa, amma shin kana farin cikin kasancewa ku ke riƙe da, kamar kun riƙe kai ne, su hukumar Road Safety su riƙe kafa wajen ba da driver's license? Ba ka fatan wata rana ya zama ku ɗin kuke yin duka, ko kuma su ma suna da iko da za su bincika kuma su ba da driver's license ɗin, kamar yanzu yadda ga rahotanni suna nuna kusan mutum 40,000 suke mutuwa duk shekara saboda rashin sanin tuƙi?
Eh, dama ai idan ka duba shekarun baya, idan ka tambaye mutum ɗan shekara 60, 70, ka tambaye shi ya ake ba da lasisi, ai shigowar hukumar Road Safety ita ce ta ɓata tarbiyyar tuƙin mota a Najeriya. Haɗa mu da su cewa a yi aiki tare, wani cin hanci, wani ɓangaren cin hanci da rashawa ne. Ka fahimta ko?
Eh.
Ba wai an neman ma 'yan Najeriya sauƙi ba ne, an jefa rayukan ɗan Najeriya a cikin matsala ne. Kwanaki kasan na taɓa faɗa a nan cewa idan mutum 100 suka zo neman driver's license, mutum biyar suka samu, an yi aiki. Idan mutum 100 suka zo neman license, mutum 100 suka samu license, kaga ba a yi aiki ba.
Ku a wajen ku, a lissafin ku?
A lissafin mu ba a yi aiki ba. To a lokacin ne rayuka suke salwanta, don bai yiwa a ce ni ne zan gwada ka in tabbatar da ka iya, wani zai ce maka kai in ka je wurin shi ba za ka samu license nan ba.
Zai taɓata ma lokaci.
Zai bata maka lokaci, sai ka iya wata 2, wata 3 bai ba ka ba nan cikin minti 30. Driving school ɗin nan ba sai ka je ma, haɗo kuɗin ka bani, bari Ka bari in ya tafi masallaci zan abun nan, za ka samu license, kuma zai samu.
Duk za a yi.
To me dalilin haɗa cewa kai ka je ka gwada, in ka je ka gwada wani zai ɗauki hoto? Ma'ana jihohi ba su da ƙarfin da za su yi wannan production plan ɗin ne? Shine abin tambaya. Kaga aikin ya koma siyasa madadin aiki irin wannan aiki na wanda yake yana da asali. Kai tsaye baka zama VIO, kai tsaye baka ba da lasisi, kai tsaye baka iya gwada mutum a bashi lasisin tukin mota sai kana da shaidar cewa eh, lalle ka kware, kana da certificate na ka je ka gwada mutum. Ka gani, na ma manta ne, da zan zo maka da certificate wanda yake wannan shine na dogara da shi da zan iya gwada ka kuma zan iya ƙwace maka license.
Eh, wanda kai
Idan na karɓe maka license, wani dan Road Safety bai sai ce shi ma ai dokar su ta ba su dama ba. Ka gane ko? To maganan cewa wai ba na fatan dama, ai mu fatan mu kenan, in a da ana ba da license guda 10 ne a wuni, ya zama ya dawo guda ɗaya ko kuma ya zama guda biyu, domin guda biyu nan su ne waɗanda suka san ka'ida ya cancanta su hau hanya. Ba 10 sun zo ba, 10 sun samu. Ta wani hanya 10, wani hanya 10 suka bi suka samu? Idan za a yi bincike za ka ga shi ko riƙa sitarin ma bai iya ba. Wasu suna amfani da lasisi ne zuwa banki, kuma lasisi ka ga ba na zuwa banki ba ne.
Wasu suna amfani da lasisi ne za su samu biza zuwa karatu kasan waje. Ko?
Gashi nan dai ko ina
kaga abubuwa dai gasu nan ko? To kamar yadda na ce maka, tarbiyya ce. Kusan zuwan Road Safety a Najeriya sun ɓata tarbiyyar samun lasisi. Wani abu da aka fito da shi, bypass. Ka gane ma'anan bypass?
A ratse kenan.
Shi wannan bypass din na lasisi ne, idan lasisin ka ya kare, za ka iya ka biya daga America, daga Canada, da ko'ina.
Ba sai ka zo.
Ba sai ka zo ba. In ka biya, akwai takarda da shaidan ka biya, ba sai ka zo ba. Bayan wata 1 ko wata 2 lasisin ka zai fito. To yanzu misali, kana gadon asibiti kwance, baka da lafiya, gashi an zo an yanke maka kafa. Yau ka yi lasin lafiya, gobe ciwo ya kama ka, ka je lalura ta kama ka, an yanke maka kafa ko kuma an yanke maka hannu, ka zama gurgu ko kuma ka zama ido ɗaya. Lokacin da kake da lafiya, lasisin nan da aka baka na daidai lokacin da kake da lafiya, to yanzu idan ka zo, wannan lasisi zai canza fa. Sai an sa maka lalurar da ta same ka akan wannan lasisi din, kuma sai an gwada ka a ga lalurar da ke gare ka, za ka iya tukin mota da shi. To amma an ce a'a, ka biya kawai, bayan wata 2 ka zo ka karɓi lasisi. Yanzu to sai ka faɗa ma, wa yake yaudaran wani? Wa ke yaudaran 'yan Najeriya ko kuma wa yake yaudaran direbobi? Mun fito mu faɗa ma junan mu gaskiya kenan. Idan ka je Ghana, haka suke ba da lasisin su. In ka tafi nan Niger, haka ake karɓar lasisi. In ka tafi American fa, da su da ake koyi da su, haka ake. Kana cin gidanka ka biya lasin, sannan bayan wata 2 ka ce ka zo ka karɓi original. In ka zo karɓan original fa, ka zo da kafa ɗaya fa.
To.
A lokacin da za mu riƙe ka mu ce sai ka je ka canza class na lasin ko koya ne?
To, lallai wannan babbar matsala ce da ya kamata a ce duka hankalinmu 'yan Najeriya ta tattaru a kansa don mu gano a wato matsalolin da ke cin rayukanmu a Najeriya, musamman a wannan ɓangare kaɗai na tuƙi. Amma kafin na koma kan ka, Comrade, bari mu dan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai shirin ya ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da masana kuma wato jami'ai da kuma wato masani na shi wannan wato hukuma ta VIO. Yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, kada ku matsa dai ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafi, ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, ko mu ce na rabin lokaci da muka tafi. Kafin tafiya hutun, kuna dai sani muna tattaunawa ne da babban jami'i a hukumar wato ka'idojin tuƙi na Abuja, wato VIO, wato Awal Musa Kwantagora, da kuma masanin harkokin tsaro Kamar Salihu Dantata Mahmud, wanda muke duba wannan maudu'i na wato zargin da ake na gurɓata ka'idojin tuƙi a nan birnin tarayya Abuja. A barkanmu da dawowa, malamai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Kamar, bari in dawo kanka. Ka ji kamar shi abin da Oga Awal yake lissafi, kamar wasu masu lura da kuɗin shiga da harkokin tattalin arziki watakila ba haka suke kallo ba. Idan mutum 100 suka zo za su yi driver's license, ya ce in an yi biyar a kan ka'ida, to shi a wajensa fa an yi aiki. Alhalin kuma wani mai kula da ƙididdiga ko masani harkokin kuɗi zai ce ai an yi hasaran kuɗaɗen shiga. Kai baka kallon irin wannan hasarar ita ma ya kamata a kalli yadda za a yi da ita?
To kagan wannan Najeriya na shahidi. Ka san kowane lokaci idan ina maganan matsalolin Najeriya, Ina kawo wakan wani Bayarabe wanda Ado Bayero, Sarkin Kano marigayi, Allah ya ji kansa da rahama, a 1988 ya bashi sarkin wakan Kano. Akwai wani wakan da ya The Truth, ya ce mu, wato Sikiru Ayinde Barrister kenan, ya ce turancinmu mun hi majalisar Birtaniya turanci. Wato kasan nan namu, wa'insu lokuta in ka duba yadda muke abubuwa, wai ka'ida ma a zo a bi. Kamar misali yanzu kagan driver license na, kamar yadda ya magana, ni na sha bibiyan bangarori da yawa wanda idan an ka kwantar da hankali ga gwamnatin tarayya, ga na jihohi, abu ne wanda an kai. Yanzu bari man maka misali, su kansu ofishoshinsu inda mutane ke zuwa capturing da komai, za ka gan ba laihinsu ba ne. Wa'insu lokuta network ana iya yin daga sahe a dare babu shi. To kamfanonin da ke ba ita kanta Road Safety Network, yaya ake ciki? Na san ka, ka san ne mun yi. Ba na son shiga wannan ɓangaren. Bangaren da nake son shiga shine kamar akwai wata magana da kai da zo ka ce ana rasa rayuka da komai. Ba wai rashin driving license kaɗai ba ne, hanyoyinmu suna da kyau. Tambayan da za mu yi kenan. Kwanan nan zan dawo tsakanin Makwa zuwa Bidda. Kana barin Makwa, akwai inda tirolori ke faka su ci abinci, ramumuka sun kai hakan. Wai dan an ce ministan ayyuka zai taho, an ka je an ka kawo garedodi da komai, ana cike hanya, sai direban batan baki bai san irin mutumin da ke cikin Sienna nasa ba, ya dinga sakanta. Ni kuma na samu labaran sirri. Ina shigowa, ina da abokanin injiniyoyi a ma'aikatan ayyuka nan Mabushi. Na ce to ina son ba zan je ga minista ba, ku ga labaran sirri. Nan da nan sun ka gaya ma Umahi tahiyar nan bai yi kuma ba. Na ce to za ka zo ziyara, ba a son ka je ka gan yanda an yanta tabarbare. Mun ka zo tsakanin ka wuce Kutigi za ka je Bidda, trololi a single lane, an rage hanya awa 5 mun ka yi ta na kwana a hanya, ga motocin da sun kai hatsari da komai. Fiye da driver license, hanyoyin musu ma ba su da kyau. Kuma akwai abin da ake kira bangarori, akwai trunk A, trunk B da trunk C. Su Road Safety su adda trunk A, su suna da trunk B ko Suna da trunk C.
C.
Su wa adda trunk B? Wasu suna da trunk B ko? To kaga suna da wannan, amma ina tabbatar maka inda bai kamata a ce trunk A tsaya ba, za a tsaya. So shi ma ya kamata a gyara wurin samo kuɗaɗe na shigowa. Kungiyan gwamnoni na Najeriya gaba ɗaya ya kamata su zauna.
Ɗazu ka ba su shawara.
Babu wai a ce wai an je gwamnatin tarayya ta ranto kuɗi an bayar. Wannan ɓangaren biyawo ɗin nan da ake residual, su zo su zauna, kowane state a zauna da chief na BIO, in kuma Abuja ne a zauna da FCT DRTS director, a zo a musu production plan. Lagos already tana da kamfani na yin nambobi, ba su saya daga Road Safety. Aka mana license a zo a yi. Wallahi Malam Umar, za a samu ma matasa ayyuka, haraji kuma za ta shiga. Duk wani gabana in ya zo yi wannan, babu wai a cewa yana zuwa nan bila, yana zuwa yana ce Mr President. Ka gan gabana, protocol na shugaban kasa zai dinga ma gabanan da an ka zaba magana kamar yaron gida. Saboda me? Kafin ka gan shugaban kasa, don wai kana gabana, ba kai tsaye da wani ba, ka tambaye kowa. Ni na aiki a wannan wurin lokacin Abacha. Abu ne wanda da ADC da protocol shugaban kasa sai ka yi booking. Wasu lokuta ana iya cewa shugaban kasa zai je tare wani shugaban kasan da zai shigo, ko kuma zai kaddamar da wani abu.
Kai ba lokacin
Sai ka gan gwamna ya yi sati 2 yana jiran protocol ko ADC ya kira shi ya ce ka zo ka gan shugaban kasa. Idan ka mutunta kanka, ya za a maka akan? Kai ma ka zauna a jiyar ka, ka zo ka yi production plan na number plate da license wanda kudade za su shigo. Fiye da hakan, sun zo yanzu akwai wani wai computerized vehicle inspection centers. 90% na ayyukan biyawo an ɗauka an ba kamfani, saboda ana zuwa ana ganin ogogi, ana ba su miya ta yi daɗi. Aikin biyawo na dubin mota ya ta yake, Giya, wiper, komai da komai a sake dawowa da shi.
An ƙwace.
In ma za a yi kamfanonin ne, ministocin kamar na Abuja da gwamnoni, a zo a yi computerized inspection wanda zai zama to 100% vehicle inspection officer. A yanda nake magana a studio ɗin nan fa, ba ruwana. Kamfanin da yake ganin Salihu Dan Tata Mahmud ya bata musu kasuwa, ina iya baku adireshin gidana, bana tsoron kowa. Barguna hito tawakkalitullah, bana tsoron kowa. Daga lokacin Abacha zuwa yau, gwagwarmaya na rubuce-rubuce na nan yadda na yi na jaridu.
Aka na talabijin da rediyo kuma har yau ban ga muna abu ne wanda mu ma za mu dai kaɗan da su Sardauna sun ka bari. Saboda mai Malam Umar, kasan nan mun cika son karya, mun cika karya, kuma shi yasa a kowane lokaci za mu ci gaba da gaya musu gaskiya. Da Road Safety da VIO da 'yan sanda, ba mai bani ko sisi. A matsayin masanin tsaro, in na zauna ina da consultancy wanda yanzu watakila Metropolitan Police a London ko Russian Security Agency akwai wani abin da ake son a gane wanda in na musu feasibility studies, wanda kuɗi na nan za su shigo a dala.
Suna biyan
Aka mafi kasari in na yi fashin baki ma watakila wata gidan talabijin na Rasha ko na China, kuɗi za a biya ni ba kamar na Najeriya. Don hakan mu yanda muke kuma a yanda nake ma magana kahin ta wannan da sahen nan, akwai kungiyan masu kwatan ma ƙananan hukumomin yanci na yanda za a samu kuɗaɗen su direct, wanda Buhari ya sa hannu daga NFIU ya shiga allocation. Sun zo da safe sun ce, "Oga, za mu je, za ka tafi, za mu kaddamar da ƙungiyoyin nan na Afirka wanda za a yi a Saliyo, muna son ka je." Na ce ba zan samu zuwa ba, amma wata yarinya na wanda na horar da ta taso daga Dutse za ta je, in sayi mata ticket ta tashi ta tafi Freetown. To kaga muna ma Afirka ma gaba ɗaya aiki kenan. Don haka yawancin mu haka ƙwararru, ba wai mun zamanto sycophant 'yan anshin shata ba ne. Muna da inda muke samun kuɗaɗen mu, shi na kasawa muke iya cancakan kowaye a kasa.
Gaskiya, musamman sadda dala ta yi tashin goron zabi ɗin nan, watakila za a samu canjin dala a wajen ka. Bari in dawo wajen Oga Awal. Wannan matsalolin suna da yawa, gashi lokaci yana ta ɗan hararen mu akan wannan. Menene mataki na gaba? Ɗazu duk maganan da kake ɗin nan, matsaya ɗaya ma ka ɗauka ka gutsuro mana, matsala ce ɗaya daga cikin watakila 10, watakila cikin 20. Bari mu sake jin wata gaba ɗin.
To, wata gabar kuma ita ce, ai matsalolin suna da yawa.
Eh, ƙwarai.
Mu zo maganan makarantar koyon tukin mota.
Yawa, to.
Driving school kenan ko? Wanda yake da mu da su hukumar ke haɗari muke tantance wa'annan makarantun. Jami'anmu da su za su haɗu su je driving school. Me muke nema a wurin? Mu je mu ga wane aji ne ake koya ma ɗalibai karatu tukunna. Domin sai an yi karatu kamin a je koyon mota. Haka ne ko?
Sai an shiga
Sai an shiga aji kamin a tafi koyon mota. To, ina ne makarantun suke? A wasu irin motoci ne ake amfani da su? Motocin zamani ne, masu kyau ne, marasa kyau ne? Kaga yanzu daga cikin wannan satin da su jami'anmu suka fita suka fara neman waɗannan driving school din, domin ni zan ce maka wannan rahoton da ya fita na A'a, ni ko bai taimake ko ba, ni ya taimake ni, ya man daɗi, domin daga Monday zuwa yau ni na san me ya faru.
Ko ya taimake
To, wayannan makarantun tuƙi mota, sakamakon jami'anmu da suka fara zuwa ranar Monday suna bincike, yanzu dai har yanzu suna cikin gari ne tukun. Akwai makarantun da yake a gindin bishiya suke, kaga wanda yake bai kamata a ce an bashi lasisi ba ko?
an bashi
Akwai waɗanda yake ba su da address, ba za ka iya neman su ba idan ka je.
Amma suna ba da certificate.
Suna ba da certificate. Akwai waɗanda yake su kuma a waya suke, a wayar hannu suke. To a waya za ka same su, a cikin da ake yin komai. Maganan address babu, maganan motan koyon tuƙin mota ma babu, amma suna nan a cikin waya. Wane ne yake ba da wannan? Mu sai mun tantance ne su hukumar kiyaye hadari su bayar.
suke
To, sun riga su sun mai da shi kamar wani ado da idan za ka yi ritaya a ofishinsu za su baka wannan, ya zama sun baka sana'a kenan. A cikin rahoton da ake zargi, ai akwai Cidom a kan Cidom, ita ne ta cika ka'ida ko?
Eh, lalle.
To, na manta ne ban zo maka da rekodin ɗin da muka yi da aka je duba makarantar ta, ba ta ce ba za a shiga wurin ba. Zan baka assignment, ka je ka duba.
Me dalili?
Eh, ka je ka duba wannan Cidom ɗin makarantar wane ne da har ta cika wannan ka'ida. Matar da ko ajin kirki ma bata da shi, motocin ƙwarai ma babu.
Amma ta tsallake.
Eh, amma ta tsallake. Sannan kuma bayan bata da shi, kai ta ma hana ma amma shiga ne, amma bata san cewa hana wanda ta yi zai mata rauni ba. Domin me, wani mataki ne kake nufin za mu ɗauka a kai idan suka gama? Domin kusan a driving school da ake da su kusan 61 ne, wanda in aka buɗe a system za ka iya ganin su, amma kuma sun kai 100 da wani abu. Sauran ba a ganin su Yana hannun wanda abin ya shafa. To matakin da muka ɗauka a ofishinmu, ko kuma zan ce maka matakin da ni ma da kaina ma zan iya ba da gudunmawa na wajen ɗauka game da maganin wayannan abubuwan, shine kamar yadda aka ce aiki ne na jiha.
Haka ne.
Ɗaya daga cikin matakin shine ba za ka je ka kama driving school na wata jiha ba, ka zo man da shi nan ka ce mai maka license a Abuja. Kaga mataki na farko kenan ko?
Lallai.
Idan jami'anmu suka gama bincike, suka tabbatar da mutanen da za a iya ganin adres ɗinsu, in an tashi neman su su zo meeting za a iya samun su a kowane lokaci, za a iya zuwa a je a duba a ga motocinsu suna da kyau ko ba su da kyau. In ba su da kyau, kama su za a yi, a kawo su nan ofis, a tabbatar cewa sun yi gyaran da ya kamata kamin a bari su ci gaba da koya mutane mota.
kuwa, lallai.
To mutanen da muka tantance muka yadda da su, za mu fitar da sunayensu daban. So idan ka zo yin lasisi, idan ba wannan ɗaya daga cikin sunayen nan da muka gani da idon muka amince ba, To ba za mu yi da duk wani driving school da aka ɓoye shi akan a cikin system cewa kuma gashi nan ya kawo certificate.
Eh, ba za ku yadda da.
Kana kawo certificate, na farko za mu fara duba list ɗinmu ne, makarantun nan da muka jeje, wannan driving school ɗin sunan yana ciki ko baya ciki? Idan baya ciki, ba za mu saurare ka ba. Domin me? Ba mu san inda driving school ɗin yake ba. Tunda ko har ba mu sani ba, ba za ka kawo mana certificate kuma mu amince akan ka zo karɓar lasisi ba.
To amma kafin na je ga comrade, shin dole ne in zan samu lasisin tuƙi sai na je makarantar koyo? Akwai wanda suke koya wa matansu da kansu, akwai yayu da suke koya wa na ƙasa da su, wani makoci ne zai koya maka, wasu abokai ke koya musu. Dole sai an je makarantar koyon tuƙi?
Eh, to ai in baka manta ba, na faɗa ma lokacin da aka kaddamar da shi wannan lasisi din, an riga an saki layi, an saki hanya. Sakin wancan hanyar, shi ma wannan ɓangaren shi ma akwai abin da aka baro. Menene aka baro? Ai har yanzu muna da mutane a Najeriya da suka shekara 20, 30, 4, 5, sun iya mota fiye da ɗan driving school din.
Eh, gaskiya.
Haka ne ko?
Eh, ƙwarai.
Sun iya mota fiye da shi mai koyarwa a driving school din, sun san ka'idodin hanya fiye da shi ainihin wanda zai koya maka haka samu wannan certificate. Amma to tun da shi wannan abin ya zama siyasa ta shiga cikin aikin, in ba a yi hakan nan ba, ba za a karɓi kuɗi a hannun mutane ba, ko kuma kuɗi ba zai ai magana ce ta kuɗi.
Ta kuɗi, lallai ku.
Magana ce ta son ra'ayi. Eh, magana ce ta ra'ayi. Meye ra'ayi daga ciki? Kusan dokokin ga sunan suna karo da juna. Mu a dokar mu, kamin ka samu lasisi tukuna, za ka yi learner's permit sau ɗaya, sau biyu, sau uku, kuma kowace learner's permit tana ɗauke da wata 3. Kaga wata 9 kenan. To amma waɗannan, shi wannan certificate ɗin da ake bayarwa, sai aka tattara shi aka ce kwana 26. In dai ka samu certificate daga nan zuwa kwana 26, za ka iya zuwa ka je ka samu lasisi. To yanzu kai sai ka faɗa mani, daga ciki kwana 26 ne zai sa ka iya mota daga nan ka tuƙi mota ka kai ta Maiduguri, ko kuma ka tuka mota daga Abuja zuwa Port Harcourt? Za ka ɗauki mota daga nan ka kai ta Katsina a cikin kwana 26? A kuma kowane kwana 26 ɗin nan fa awa ɗaya ne fa. Eh, a kowane kwana 26, a kowane wuni za ka yi wannan train na awa ɗaya ne. To sai ka faɗa mani wani irin train ne za ka yi na kwana 26 da har zai iya sa ka tuka mota daga nan ka kai ta Lagos, ka kai ta Maiduguri, ka kai ta Port Harcourt, ka kai ta Katsina, wai kuma ka je ka dawo lafiya.
To.
Ina son ka abin nan masu kallon mu da su fahimta, kwana 26 nan yayi?
A'a, ba zai yi ba.
Ba zai ba ko?
Ba zai ba.
To ita kuma ina dokar ta ce kai learner's permit so uku, so uku, kowane kuma guda ɗaya wata uku uku ne har so 9?
Wai.
Wane ne ya fi abin nan?
Saba kai.
Eh, wane ne ya saba ma ka'ida a cikin su? A in dai kai wata 9 ɗin nan dai, lokacin da zaka fara maganar samun lasisi, kuma a lokacin ana ganin cewa hannunka ya kware, domin wata 9 nan ba shine zai baka garanti cewa ai kuma zaka samu lasisi din ba, sai an gwada ka an tabbatar.
Sai an yi gwaji kuma, eh.
To nan kuma gashi nan kuma an ce kai kwana 26. Shi yasa na ce maka taɓarɓarewa tuƙin mota tun da aka samu road safety a Najeriya, tarbiyya irin na tuƙin mota Ya lalace, kuma yana kan lalacewa.
Ya lalace.
In ka ga ya gyaru, sai idan gwamnoni sun yarda cewa wannan aiki a ƙarƙashin su yake. Kowane gwamna zai ɗauki mataki a jihar shi, ga abin da nake so, ga yadda za a yi, mai kundin tsarin mulki ya tanada game da wannan, mai kundin tsarin mulki ya ce game da abin nan, a jiya bi ka'ida. Amma in dai za su dinga barin wasu ne za su dinga ba su shawarar abin da za su yi a jihar su, To a har yanzu ana cikin damuwa ai.
Comrade, ana maganar cewa an samu sabon minista jajirtacce irin tsohon, ana ma kwatanta wannan minista Wike da Malam Nasir El-Rufa'i a wajen bin ka'idoji. Kana jin irin waɗannan matsaloli da an riga an yi kitso da kwarkwata, akwai yadda za a yi wajen bin ka'idan nan a dawo da martaban tuƙi da bin ka'idoji kamar yadda shi Oga Awal yake magana?
Eh, kamar yadda ka sani, ita VIO na Abuja ta bambanta da na Kaduna, haka na Kano da Lagos.
Ko lokaci ya wuce?
To shi Wike yana da urumi ne akan DRTS, wato VIO na Abuja.
Abuja.
To amma kamar mu masu masanan tsaro muna kokatawa mu gaya masa na akwai abin da ake kira power of FCT Minister on Road Traffic, wato karhi ne, saboda shi ne wuka, shi ne nama. A wato su kansu VIO na Abuja akwai matsalolin da suke tafiyar da shi. Na farko, baka cewa mutane su yi aiki ba tare da ka gyara musu abubuwa ba. Albashinsu yadda kake gani bai kai ya kawo ba, gidajen zama babu, insurance azar da komai. To don haka kamar shi Wike yanzu, ƙoƙarin da mu muke a matsayin matsana shine ya kokata tunda kaga fire service na Abuja nan da suna ƙarƙashin su VIO na Abuja ne lokacin Attahiru.
Ya gyara welfare ɗin,
Daga baya an ka cire su. Yanzu yaron da ka aihuwa ai ya tashi ya hika jin daɗi. Yanzu FCT Fire Service least rank sun yi wani level 10 salary na VIO, wanda bai kamata ba. Kuma ana magana shigar da kuɗin haraji na Abuja, banda ages su ne second da, amma yanzu su ne number one. A ta Internal Revenue Service na Abuja ba su kai VIO ba, saboda mai lamba plate ɗin nan, duk da cewa za su biya Road safety wasu kuɗaɗe, abinda su ma sun ka samu za a sa FCT Treasury, ga na license abinda su ma za su yi da kuma irin fines da suke an sannan kai laifuffuka da komai.
Tara, eh.
To wanda ke samo maka kuɗi kuma baka kula da shi ba. To kiran ma da muke ma mai girma ministan Wike, wato Nyesom Wike, shine ya maida Directorate of Road Traffic Services na Abuja independent autonomy, a da su, a samu musu paramilitary right kamar su civil defense da immigration. Za a iya yi shi. Me za a yi? Za a tafi majalisar wakilai a yi wannan dubarun da za a yi a ba su gashin kansu na cikin kuɗaɗen da za su samu. Su ma akwai kashin da za su yi amfani da shi. Kuma maimakon a ce director, sai a ce director general na Traffic Agency of FCT. So a ba su gashin. Yanzu yadda suke, suna ƙarƙashin Transportation Secretariat, wanda daraktan su ba abu ba ne kai tsaye zai tafi yayi, sai ya bi ta wanda yake mandate secretary transportation. Shi ma sai ya tashi ya je wurin permanent secretary ya rage murya, sannan permanent secretary sai ya je wurin minister. To wannan protocol da due process sun kashe su suma. Ina tona wannan asiri ne saboda matsayin masanin tsaro. Kai baka gani ina kwatan ma 'yan sanda 'yanci na ce shugaban kasa ya sa hannu a pension nasu ba? To idan zan yi ma dan sanda, yi ma sojan kasa, ruwa sama, belle VIO wanda idan zan tashi daga gidana yana na yana checking. Su kansu Road safety na sha kwatan musu 'yanci saboda mai a yanda suke duka. Muna ƙoƙarin Usaini ya san matakinsa, Asan ya san matakinsa, Gambo ya sani. Kada wannan ya shiga urumin wannan, kada wannan ya shiga To shine yanzu abin da muke gaya ma abin da muke ƙoƙarin mu faɗa yanzu shine, kaga akwai mai bai ma shugaban ƙasa shawarwari a fannin tsaro ko kowa nasa ne.
To amma ana shiga din ai. Wasu daga cikin masu tuƙi ba su san hurumin wasu
Yanzu suna da wata ɓangare da ake kira Ministerial Task Force, wanda suke kama mashuna da keke napep ɗin da ya ƙetare da kuma irin illegal parking da kuma waɗanda ke wancan da komai ko. To a wannan haɗin akwai haɗin gwiwan jami'an tsaro a wuye, akwai nasu VIO, akwai Security and Civil Defense, akwai DSS, akwai 'yan sanda, akwai Road Safety, akwai sojoji da komai. Wani aiki suke? Haɗin gwiwa da aikin aiki. Kowane ɓangaren tsaron nan, wannan ba zai ba wannan ba. Kamar yadda suke da tripartite arrangement ne, in su sun gama testa ka da komai, in za a yi capturing, Road Safety din za su yi ko. To kagan akwai inda VIO ke son Road Safety, akwai inda Road Safety ke so. Amma wani zai ce saboda shi yana ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnati, wai shi kaɗai ne a san da shi, shi ne ba ma so. Yanda ka gani a tsaye na kowane lokaci, ni kan kokatan ce sojan ƙasa ya aiki da na sama, na sama ya aiki da na ruwa, na ruwa ya yi da ɗan sanda, ɗan sanda ya yi da VIO, VIO ya yi da Road Safety, Road Safety ya yi da immigration, immigration ya yi da custom, custom ya yi da civil defense, civil defense ya yi da NIA, NIA ya yi da DSS. Mu samu haɗin kai jami'an tsaro, saboda mai wani abu ba zai burke gaba sai ka shiga villa. Duka dogarai masu kare shugaban ƙasa wanda ya kira commander in chief, ADC ɗin shi, Sojan kasa, aka principal security officer, assistant commissioner of police daga 'yan sanda, akwai OC DSS, akwai naval intelligence, akwai air intelligence, akwai civil defense, akwai atta Road safety da BIO office a nan Presidential Villa Pilot.
Kowanne
Ga kace ni Comrade Saliu Dan Tata Mahmud na gaya ma. To idan wurin shugaban kasa kowannen su yana nan, kuma coordinating office na ofishin mai bai ma shugaban kasa shawara a fannin tsaro, a tasu suna zuwa meeting, yaya za mu ce ba mu so mu zauna lafiya? Don hakan, Nuhu Ribadu, kai ne National Security Advisor, ka kokata ka kira duka yaranka a zanna inda BIO zai sha shayi da Road safety, Road safety zai sha shayi da civil defense, civil defense zai sha da dan sanda, dan sanda zai sha da sojan kasa, ruwa, sama, immigration, customs, DSS da kowa.
To, Oga Awal, bari in dawo gare ka saboda ma muna da ɗan mintoci kaɗan ne da za mu rufe tabarmar shirin. Kamar yadda Comrade ke faɗa, ana samun ɗan rashin fahimtar juna da rashin jituwa, duk da dai ba mu taɓa ganin jami'in VIO da na Road safety na ba hamata iska kamar yadda muke gani a waɗansu jami'an tsaro ɗin ba. Idan za a baku wannan ƙarfi kamar yadda yake faɗa, an riga kuma an yi kitso da ƙwarƙwata. Ya za ku yi wajen magance matsalar waɗanda aka ba su gurɓatattun mutanen da ba su bi ƙa'idojin tuƙi ba, an riga an ba su lasisi, su ya za a yi da su? Za ku fito da wani tsari na dawo da su duk ko in an tare mutum akan titi sai an tafi da shi ya yi gwaji, ko ya zai za ku gyara wannan matsala?
To, bari faɗa ma abin da ya faru jiya. Mace ce ta zo sabanta lasisinta. Sai na gan shi 2018 ya expire 2018. To kaga daga 2018 zuwa yau mun samu shekara nawa kenan?
Shekara 5.
Shekara 5 kenan ko? To tun da dai har lasin ɗinta ya nuna ya ƙare 2018 ne, to na faɗa mata ta zo da mota yau a sake gwada ta a ga yanayin tukinta, domin ta kwana 2 bata tuka mota ba. Saboda haka duk wanda ya zo canza lasin, tun da dai lasin ɗin dole ne za a canza shi, in ka zo ka same mu za mu yi maka tambayoyi. Idan ka iya, daga yadda ka ba mu ansa ne za mu sani, za mu ƙara mai da kai hanya ne mu tabbatar da ingancin wannan lasin da ke hannunka ko kuwa. Domin ko a yau ma haka ya sake faruwa. Mace ce ta zo da lasin ɗinta gashi a hannu ya ƙare, amma bata san kwana hannun hagu ba, bata san kwana hannun dama ba. Kaga shine mafi sauƙi da in ta gani za ta iya ganewa. To da nama tambaya ɗaya biyu baka abin nan ba, aka kawo mota ne a jihar sake gwada ka, kaga za a koma abin na farko, za a koma yanda ainihin yanda ya dace kenan. Haka ne ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
To kaga wannan gyaran mai sauƙi ne, ba wai abin nan ba ne. Amma rashin saukin shi shine wannan maganan bypass da kana gida zaka iya ka biya lasin.
Shi ya fi muni.
Kaga shi yafi muni. Ba a san halin da kake ciki ba. Ya kai, shin ma za ka iya tuƙin mota? Don in har ka riga jikinka baka da lahin da za ka yi tuƙa mota, ban ga dalilin da zai sa ka ɗauki lasin ka riƙa ba. Ba wannan dalili. In kana neman shaida ne, ai akwai national ID card ko?
Kwarai kuwa.
To me amfani national ID card da 'yan Najeriya da voters card?
Voters card.
Menene wai lalle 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 sai an tafi sai ka kawo lasisi?
A to sai kun gaya wa bankuna kenan su san da wannan, domin ko a wannan mako din akwai irin waɗannan matsalolin da muka yi ta samu musamman.
Saboda haka sai an cire wannan lasisi, sai an fitar da shi daga cewa banki ya sai sun an fita, ya kasance lasin yana mazaunin kansa ne. Idan baka iya mota ba, ba za ka same shi ba. Ko da misali ka iya mota ne maka daɗe baka tuka mota ba, kamin a sabanta maka shi a sake gwada ka a tabbatar da ingancin iyawa tukun. Amma ba wai yanzu a ce ka kawo lasisi za a buɗe maka banki. To kuma ka san kamar cikin mu muna da gurɓatattu. Tambaye ni ta ina ne ake ta ina ne ake samu wannan gurɓatattu?
Yawa, Ta ina?
Kamar yadda na faɗa kwanaki cewa aikin yaya ake ɗaukan aiki, mutumin da ya cancanta a ba aiki ba shi ake ba aiki ba, wanda bai cancanta ba shi ake bi da takardan aiki, yana cewa bi, ana cewa ya haƙuri. To lokacin da ka ba mutumin da bai nemi wannan aikin ba, ka ba shi domin ka ɗaɗɗa ma wani nashi rai, kana nufin in ya shiga wannan ma'aikatar zai yi aikin da ya dace?
A'a, babu.
Haka ne ko?
Eh, ƙwarai kuwa, ba zai yi ba.
To kuma kana nufin wanda ya cancanta, shi wanda ma ya zo ya samu a cikin ma'aikatar cewa gogagge ne, ƙwararre ne a wurin, kana nufin kai ka isa ka ja da shi? Kaga tun wajen ɗaukan shi ba mai ɗaukan da ya kamata ba.
Gaskiya ne.
To in ba a yi hankali ba, kai da kake na ƙwarai din ma, shi wancan lalataccen ma har sai ya sa ka bar aiki in baka yi hankali ba. Domin mai hanyar da ya biya shiga aikin ba asalin hanyar da ya dace ba ne. Da kamata ya yi a rubuta a buga a jarida, muna neman ma'aikata kaza. To In za a ɗauki aikin wasu iri ne, bai yiwuwa ka je ka karanta agric ko kuma ka je ka karanta public admin, an ɗauke ka an je an ɗaura ka akan hanya, an ce wa kai ne za ka je ka duba mota akan hanya.
Ba zai.
In ka je, me za ka ce ma direban? Shi yasa kake ganin ake samun rudani akan hanya. Me za ka ce ma direba akan, me za ka ce ma direba kai da ka je ka karanta history ko kuma ka je ka karanta Yoruba?
To a ga Awal, cikin minti ɗaya, yawanci mutane na kokawa da aikinka, musamman a wannan ofis na VIO na nan Abuja, kana tsanani da yawa. Watakila irin wannan tsanantawa ba shi ke sa ake wannan ratse ba. Komai a ce Oga Awal ya hana, komai ya hana. Kai ya kake ji in ana wannan korafi? Kuma wannan ba zai sa a yi ta samun irin waɗannan cunkoso, waɗannan ratse da kake cewa bypass?
Gaskiya ni da na ji aka ce na faye tsani ma, har daɗi ma nake ji, saboda ko a yau ɗaya daga cikin mu ya gani ya kawo da kai, ya kan bai ya kan ma bai ma sani ba.
Bai ma san ka,
Na mai magana ma ya ƙara kawo da kai, kuma ba komai ba ne akan haka ne, haka ne ko?
Eh, ƙwarai.
To ya kamata mu faɗa ma junan mu gaskiya, haka ne ko?
Eh, ƙwarai.
In dai kai ka tabbatar da cewa an halicce ka ne, ba kai ka halicci kanka ba, to akwai mutuwa kuma akwai hisabi.
Ƙwarai.
Duk aikin da ka yi dole ne sai ka ba da shi a gaban Allah. To ni yanzu zan kalli fuskan ka ne saboda ina son in daɗaɗa maka, kuma ko babu komai Allah ya haramta, Allah ya hana, domin idan kai salwantar Rai ɗaya, ka dai san akwai diya ko?
Rai ɗaya. Eh, lallai.
Idan masu shi suka ce sun yahe, akwai kafara azumi 60 a wuyan mutum. To ni yanzu zan je tsoron mutum ne in kin abin da ya dace?
Ka yi ta azumi ko ka yi ta biyan
In ta azumi in ta yin azumi saboda Salihu, ina son in daɗaɗa mashi rai, zan dinga yin azumi saboda shi ne don ya ce mani na kirki ne. Amma to in ka gani ka dinga jan haushi na, ai Allah can, tunda Allah ya ga abin da na yi, ba na yi ne domin in musguna mutum ba, na yi ne domin kare ran ɗan adam. To don ka yi haka nan, ni a waje na ai wannan ai ni bai dame ni ba ai.
Kai bai dame ka ba. To kuma da minti 1 da Allah, me zaka ƙara a kai kafin mu naɗe ta?
To kamar yadda ka ce Alhaji Awal na tsanantawa, duk wanda ke hitan ƙasashen waje zai san da cewa abin da yake ma bai kai kwata ba. Don yanzu ka duba 'yan sandan Birtaniya, Metropolitan Police, komin girman ka ko Prime Minister, suna iya kama ka saboda ka'idodi. Aka ma kaman Ghana da sauran ƙasashe. Don hakan jami'an tsaro mutane ne wanda an yi ba sani ba sabo, sabo da kaza bai hana yanka. Ni a matakan da Awal Musa yakan ɗauka, shi yasa mun ka zamanto abokane tun 2009, saboda ni na san shi tun yana one star lokacin Major Argungu. To yawancin ofisoshin biya yanzu da suke level 14 na san su tun wannan lokacin, ta kawo gan ba yau ba ne. Don hakan Najeriya mu gyara, kauce ma dokoki shi yasa manyan nan muke kuka wayo kullum ba za su tafi ba sai mun gyara. Mu muka ce muke tasowa, kuma mu ma muna son mu dinga kaucewa. Don haka mu gyara, ba tsanantarwa ba ne, ana yi ne bisa ga tsoron Allah da kuma doka da ka'idoji.
Gaskiya ne. Muna godiya da wannan lokaci da kuka bamu muka tattauna akan wannan maudu'i. Bai kare ba, za mu sake dawo da ku kuma idan an samu lokaci domin mu dora al'ummar Najeriya mu amfana ta yadda za mu gyara baki ɗaya. Masu kallon, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan shiri ya kasance ko wannan tattaunawa ta kasance, da fatan kuma kun ji daɗin kasancewa da mu. A madadin wato su bakin namu, wato babban jami'i a hukumar VIO a nan birnin tarayya Abuja, wato a Musa Awal Musa Kwantagora, da kuma masanin harkokin tsaro kamar yadda muka bayyana, kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Comrade Mahmud Salihu Dan Tata Mahmud. A madadin su da kuma injiniyoyinmu da suka daidaita wannan shiri ya zo gare ku raɗau kamar yadda kuka gan shi, da kuma Pamilerin da Mr. Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu da Bright kuma suka sada mu da kuto. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a mako na gobe domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri ta cikin wannan shiri na tattaunawa. Mu da lafiya, masu.